Yankin kudu maso gabashin Najeriya, wani abin al'ajabi da ke ɗaukan hankalin mutane shekaru aru-aru shine Kogon Ogbunike. Hanyar shiga wannan kogo tana da daɗaɗɗen tarihi da nuna al'adun mutanen da ke wannan yanki. A yau a cikin shirin na Musan Najeriya, mun yi nazarin wannan abin al'ajabi mai dogon tarihi tare da bayyana sirrin da ke tattare da shi da kuma muhimmancinsa. Kogon Ogbunike da ke Ogbunike a jihar Anambra ana kallon sa da mahimmanci a tarihi domin sun kasance wata maɓoya a lokacin da ake yaƙe-yaƙe da tashe-tashen hankula. Har ila yau, kogon ya kasance a matsayin gurin ibada da tsibbace-tsibbace inda aka yi amanar cewa suna iya warkar da cututtuka. A wasu labarai da aka ruwaito, wani mafarauci ne mai suna Ikwa shine ya gano kogon, wanda ake kallon shi a matsayin waje mai alfarma tun daga wancan lokacin. Akwai wani katafaren rami da suka yi kama da ɗakuna a kogon. A haka ma wasu daga cikinsu har yanzu ba a gano su ba. Wannan ma wani abin al'ajabi ne. Ƙofar shiga cikin wannan kogon ba ta da wani girma ko kuma wasu matakalai masu tsayi, wanda shiga kogon zai iya fita daban da waje. Idan aka shiga ciki, akan ji sautin ɗigowar ruwa da kuma ganin jemagu a cikin kogon, lamarin da ke ƙara bayyana abubuwan ban mamaki game da kogon da ke kaiwa zuwa wasu ramuka. Wata al'ada mai ban sha'awa da ke da alaƙa da kogon Ogbunike shine bikin Ime Ogbe da ake yi duk shekara-shekara, wanda ake yi domin girmama kogon. Wannan biki ne domin baje kolin kyawawan al'adu da suka haɗa da raye-raye, kaɗe-kaɗe da abubuwa da dama. A ƙarshe ya kamata a gane cewa kogon Ogbunike ba wai kawai abin al'ajabi ba ne, wajen tarihi ne tare da cikakken abubuwan al'adu. Muna fatan kun ji daɗin wannan tafiya mai ɗaukar hankali game da kogon Ogbunike, kuma za ku kasance da mu a cikin wani shiri na Musan Najeriya. Kar ku manta ku yi mana like, ku yi mana subscribe, kuma ku yi mana comment. A daidai wannan lokacin nake cewa mu haɗu wani mako insha Allah.